السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فيقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب الدعاء عند الكرب. Babin da ya zo na addu'a da za a yi in an shiga cikin halin mai wani hali, halin damuwa, halin damuwa wanda kamar halin da ake ciki yanzu. To me manzon Allah ya ce ka yi? Ya ce ka zagi shugabanka? Ya ce ka yi fada da ku yi fada da juna, wannan ya la'anci wannan, wannan ya la'anci wannan. Duk sa'an da abu ya yi tsanani ya fi ƙarfinka, to wannan abin akwai wanda ya fi ƙarfin shi, sai ka koma gare shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk dabarar da za a yi aka yi duk yake yiwuwa, sai ce arihna biha ya Bilal. Da an tada sallah in ya shiga yana ganawa da wanda ya fi ƙarfin duk abin da ya fi ƙarfinka, akwai wanda ya fi ƙarfin shi kuma ka koma gare shi ka ce ya taimaka maka, to shi kenan babu wani abin da ya fi ƙarfin Allah madaukakin sarki. Amma mutane sai suka manta da Allah, nasullaha fa'ansahum anfusahum, nasullaha fa nasiyahum, nasullaha fa'ansahum anfusahum. Wanne ayyuhuma ablag? Nasullaha fa nasiyahum, nasullaha fa'ansahum anfusahum. Ha? Fa'ansahum anfusahum saboda me? Eh? Sun manta da Allah. Shi Allah ya mantar da su kawunan su ga hanyar da za su bi su tsira, amma sai Allah ya mantar da su su je suna ta wahala. Fa an samu anfusahum. To in ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada, shine shugaban ƙasar ka ba shine ar-razzaq ba, ar-razzaq huwa Allah. Kasuwancinka da dabaranka da kwakwalwanka duk sabubba ne, Allah shine musabbibul asbab. Shi yasa duk abin da yafi karfinka sai ka koma gare shi, shi yafi ƙarfin wannan abin. To shine aka ce babu du'a'i indal karɓi. Qala haddathana Abu Bakr qala haddathana Muhammad bin Bishr wa hawala sanad qala wa haddathana Ali bin Muhammad qala haddathana Waki' jami'an an Abd al-Aziz Ibn Umar ibn Abd al-Aziz qala haddathani Hilal مولى عمر بن عبد العزيز عن عمر بن عبد العزيز عن عبد الله بن جعفر عن أمه أسماء بنت عميس قالت أسماء بنت عميس إتتشي علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم كلمات، منذ الله يا سندني وإنس كلمومي أقولهن عند الكرب، da zan faɗe su lokacin da na shiga cikin halin damuwa, na shiga cikin halin kakanika, na shiga cikin halin abu ya fi ƙarfi na. To waɗanne kalmomi ne manzo Allah ya nuna mata? Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Allah Allah rabbi la ushriku bihi shay'a. Matukan sauƙi ya fi komai sauƙi, sai ga Allah ya yayi, sai ga Allah ya fitar da kai cikin halin da kake ciki, sai ga Allah ya kawo ɗauki. Sai saboda me? Allah Allah rabbi, sunan wa ka kira? Shikenan Allah abin da yake so ya ka mai da komai gare shi. Ka bar Allah ya ga a cikin zuciyarka ka tabbatar da cewa ba wanda ya isa sai Allah. Yanzu yanzu za ka ga biyan buƙata, saboda abin da kake buƙata ɗin nan Allah na da shi kuma baya bukatarsa, kai yayi ma. To ina za ka gudu ka je? Yasa ce fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun. Qala haddathana Ali ibn Muhammad qala haddathana Waki' an Hisham sahib ad-Dastuwai an Qatada an Abi al-Aliya an Ibn Abbas anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama kana yaqulu inda al-karbi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in aka shiga cikin irin wannan hali ga abin da yake faɗa: la ilaha illa Allah al-halimul karim, subhanallahi rabbil arshil azim, Subhanallahi rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil karim. Wayannan kalmomi su manzo Allah ke ta maimaitawa, ka ta maimaitawa tun daga yau, zaka ga yadda Allah zai yi maka insha Allah. Qala Waki'un marratan la ilaha illa Allah fiha kullaha, la ilaha illa Allah al-halim al-hakim karim, subhanallahi rabbis samawati, la ilaha illa rabbus samawati. Yace ko ka faɗi wannan ko ka faɗi wannan. Babu ma yad'u bihi ar-rajulu idza kharaja min baitihi. Babin da ya zo na bayanin in mutum, babu ma yad'u bihi ar-rajulu in idza kharaja min baitihi. Hal hadhihi al-kalma laha mafhum? Ar-rajulu idza kharaja min baitihi. Babu ma yad'u bihi ar-rajulu, kalimatu ar-rajulu hal laha mafhum huna aw la mafhuma laha? Laha mafhum aw la mafhuma laha? Ba a fahimta ba ko? Eh? La mafhuma laha. طيب وعلى ذلك أه؟ أه؟ وعلى ذلك يشمل المرأة. إذا قلنا لها مفهوم معناه الرجل فقط، خلاف المرأة. إذا قلنا لا مفهوم لها يشمل الرجل والمرأة. إذا خرج من بيته. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبيدة ابن حميد عن منصور عن الشعبي عن أم سلمة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من منزله، منذ الله صلى الله عليه وسلم يا كسن يفتح جدا، قال اللهم إني أعوذ بك أن أضل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي، صلى الله عليه وسلم. Abin da manzo Allah ke fara kenan, Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw azilla, ya Allah ina neman tsari daga gare ka kan na bata ko na yi zamiya, aw azlima aw uzlama, ko na yi zalunci ko a zalunce ni, aw ajhala aw yujhala alayya, ko na yi ma wani wauta ko shi ya min wauta. Amin. قال حدثنا يعقوب بن حميد ابن كاسم قال حدثنا حاتم ابن إسماعيل عن عبد الله بن حسين عن عطاء بن يسار عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من بيته قال بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله التكلان على الله. هذا حديث ضعيف السند. قال حدثنا عبد الرحمن بن إبراهيم الدمشقي قال حدثنا ابن أبي فديك قال حدثني هارون ابن هارون عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا خرج الرجل من باب بيته أو من باب داره كان معه ملكان موكلان. إذا خرج الرجل من باب بيته، كلمة الرجل لها مفهوم أو لا مفهوم لها؟ إيه؟ لا مفهوم لها.
Wannan an cire mafhumin saboda zuwa fi din zamir na namiji ne.
إيه؟
Yace la yakhruju min baitihi.
إيه. To sai ce za kharaja ar-rajulu min baitiha.
A fahimta ta kenan malam za a iya yawwa.
Eh? A ba abin da ake nufi ba kenan. Ba abin da ake nufi ba kenan. Abin da ake nufi, mutum in mutum ya fita daga gidan shi, mutum ya hada namiji ya hada mace, abin da ake son ka faɗa shine, to me yasa da'iman ake kawo damirin namiji sai ka ce ai su ne ke yawan shige da fice, mace tana gida ne shi kenan. Amma baya hana ita ma za ta fi, yau mace za ta fita gida, in ta za ta fita gida ta faɗi wannan ta yi laifi? Ya yi daidai ko bai daidai ba? A'a. Ta yi me? Ta yi sunna. Shi ma namiji ya yi me? Ya yi sunna, daidai abin da ake nufi. Shi yasa irin wannan idza kharaja ar-rajulu min baitihi, in mutun ya fita gidansa daga gidansa, baya hana mace ta shiga ci, ita ma in ta faɗa ta yi daidai. Aw min babi darihi kana ma'ahu malakani muwakkalani bihi, mala'iku biyu su an wakilta su su kare shi. Fa idza qala bismillah, ya ce bismillah, qala hudita, shi an shiryar da kai.
Wa idza qala la hawla wala quwwata illa billah qala wuqita, sai ce ai an kare ka. Wa idza qala tawakkaltu ala Allah qala kufita, sai ce ai an isan maka. Fayalqahu qarinahu fayaqulani, shay waɗanda suke tare da shi biyu sai su ce ma za turidani min rajulin qad hudiya wa kufiya wa wuqiya. Hadha hadithun da'ifun. Eh? Eh. Eh. Haka cewa Bukhari ya rawaito shi yana fil adabil mufrad. Ko? Kharajahu al-Bukhari fil adab al-mufrad. Imam al-Bukhari yana da littafai da yawa. Sahihul Bukhari shine wannan da ke da wannan darajar. Amma sauran littattafansa akwai wanda sahihi, akwai wanda ba sahihi ba. Eh, shi yasa aka ce ma akhrajahu al-Bukhari fil adab al-mufrad. Aka ce akhrajahu al-Bukhari aka yi shiru, ma'ana fi sahihihi kenan. Amma in ba sahihi ba ne, akhrajahu al-Bukhari fil adab al-mufrad, fi juz' al-qira'a, fi khalq af'al al-ibad, fi raf' al-yadayn, fi dill littattafansa sai a ce ya fito da su a ciki. Eh? Da an ce Buhari sai a ɗauka sahihi ne, ai duk Buhari sahihi ne. Babu ma yad'u bihi idza dakhala baitahu. Babin da ya zo abin da mutum zai, addu'an da mutum zai yi in zai shiga gida. قال حدثنا أبو بشر بكر بن خلف قال حدثنا أبو عاصم عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير عن جابر بن عبد الله أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان. إن متن زي shiga gidan shi sai ambaci sunan Allah da zai shiga, da zai ci abinci kuma ya ce bismillah, sai shaitan ya ce la mabita lakum wala asha'a, ya ku shaitanu nan ba wajen kwanan ku ba ne kuma ba za ku samu abincin dare ba, ai ya riga ya kare kansa. Wa idza dakhala wa lam yadhkur Allah inda dukhulihi, in ya shiga gida bai ambaci Allah ba, qala shaytanu adraktumul mabita, sai ce to yanzu kuka samu wajen da ya shigo bai kira sunan Allah ba, shi yasa ba shi da kariya, za ku ya kwana tare da shi a wajen gidan. Fa idza lam yadhkur Allah inda ta'amihi, in bai ambaci Allah ba, qala adraktumul mabita wal asha'a, sai ce ai kun samu wajen kwana kuma kun samu inda za ku ci abinci. To wannan idza dakhala ar-rajulu baitahu, hadha al-qaid lahu mafhumun aw la mafhuma lahu. In ya shiga gidan shi, to in zai shiga gidan wani fa? Eh? Eh? Idza dakhala baitahu, in zai shiga gidan shi, to idza dakhala baita gairihi zai fada ko ba zai fada ba? Eh? Zai fada ko ba zai fada ba? A shi ake tambaya. Eh? Eh? Yayi sallama, in ya daga kafarsa zai shiga shikenan, ba bismillah. Zai ko ba zai yi ba? Shi ake tambaya. Eh? Shikenan abin da ake so ke. Eh? Babu ma yad'u bihi ar-rajulu idza safara. Babin da ya zo na abin addu'an da mutum zai yi in zai tafiya, ya tashi bulaguro zai tafiya, addu'an da zai yi kenan. Ar-rajulu lahu mafhumu aw la mafhuma lahu, al-mar'a ma taqulu aw la taqul. Hal mar'atu tadkhulu fi hadha al-hukm aw la tadkhul? Tadkhul. Idhan Idza safara ar-rajulu, kalimatu ar-rajulu la mafhuma lahu. قال حدثنا أبو بكر قال حدثنا عبد الرحيم ابن سليمان وأبو معاوية عن عاصم عن عبد الله بن سرجس قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، وقال عبد الرحيم يتعوذ. Na aka ce yana faɗa, na aka ce yana neman tsari. Iza safara, ai iza arada an iza safara, Allahumma inni a'udhu bika min wa'asa'is safar. Allah madaukakin sarki, ina neman tsari gare ka daga tsananin wahalhalun da ke cikin tafiya, wa ka'abatil munqalabi, da kuma bakin ciki da mummunan halin da mutum zai samu kansa a ciki, wal haur ba'da al kawr, sa'annan wal nuqsanu ba'da ziyada. Ma'ana in mutum ya tafiya yana nan da lafiya, kafin ya kai inda za shi ko ya dawo, ko ya fara ramewa, ko ya fara jin ba daɗi, ko ya fara rashin lafiya, duk ana roƙon Allah ya kare mutum da wannan. Wa da'awatil mazlumi, kuma ina neman tsari gare ka da addu'an wadda aka zalunta, ma'ana kar na zalunci kenan. Wa su'il manzari fil ahli wal mal, fil ahli wal mal, da kuma cikin iyalansa da dukiyarsa, kada Allah ya sa ya ga abin da baya so. Wa zada Abu Muawiya: fa idza raja'a qala mislaha. In ya dawo daga tafiya sai ya faɗi irin wannan. Babu ma yad'u bihi ar-rajulu idza ra'a as-sahaba wal matar. Abin addu'an da mutum zai yi ga girgije ya hadu, za a yi ruwa ko ruwa ya sauko, abin da zai faɗa kenan ko. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا يزيد ابن المقدام ابن شريح عن أبيه المقدام عن أبيه أن عائشة أخبرته أن النبي صلى الله عليه وسلم كان، tace tana ba da labari cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza ra'a sahaban muqbilan min ufuqin min al-afaq, manzon Allah ya ga girgije ruwa ya hadu daga sansani sama sama, taraka ma huwa fihi, manzon Allah ko me yake sai daina ya tsaya. Wa in kana fi salatihi, ko da in yana cikin sallah ne, hatta yastaqbilahu, har sai ya fuskanci wannan abin nan, girgijin da ya hadu ɗin nan, me zai faru? Fa yaqulu, sai ce: Allahumma inna na'udhu bika min sharri ma ursila bihi, muna neman tsari daga gare ka daga sharrin abin da sharrin da ke cikin wannan abin da aka aiko. Fa in amtara, in ruwa ya sauko, qala: Allahumma sayyiban nafi'an, Allah ka kwararo shi mai amfani, marrataini aw thalatha. Wa in kashafahu Allah, in Allah ya yaye girgijen kuma ba ai ruwa ba ko ai ruwa ya yaye, kashafahu Allah azza wa jalla wa lam yumtir, hamida Allah ala zalika, sai ya gode ma Allah. Ma'ana girgijen da ya taru ya fito ɗin nan, baka sani ba azaba ne Allah ya aiko. Falamma ra'ahu aridan mustaqbila qalu hadha aridun bal huwa. To shi yasa manzo Allah da ya ga girgije ya hadu sai ga ya daina komai. Eh, wayanda suka san dabbobi, akwai dabbobin da sun ga girgije sai ba su da natsuwa, su shiga nan su fita nan. An ce biri yana cikin wannan ko ya shiga nan ya fita nan, ya shiga nan ya fita nan, sai in abin ya yayi, saboda ba a sani ba azaba ce daga Allah ko ni'ima ce. قال حدثنا هشام بن عمار. Shi dan adam yayi me? Ba dan adam alal itlaq ba. Duk wannan abubuwan da kake gani fa daga ƙarshe ƙarshen nan ne fa. Farko farkon rayuwar daga sahabbai zuwa tabi'ai zuwa kowa na cikin natsuwa. Duk wayannan matsaloli ana aiki da su, ana la'akari da su, an san da su. Yanzu saboda ba duniya ce gaban su ba, da'iman mai Allah ke so, mai manzo Allah ke so, mai addini ya ce, da'ima abin da ke cikin zuciyarsu kenan. Amma yanzu kai duniya ta cika zuciyarka, kuɗi kake so, mulki kake so, siyasa kake so, shi yasa wayansu abubuwan ɓangaren rayuwar duk ba su cikin tsarinka. Shi yasa kana zaune shi abu ya zo ya girshe ka baka sani ba. Allah ya kiyaye. قال حدثنا هشام بن عمار قال حدثنا عبد الحميد ابن حبيب ابن حبيب ابن أبي العشرين قال حدثنا الأوزاعي قال أخبرني نافع أن القاسم ابن محمد أخبره عن عائشة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال, ya ce manzo Allah ya ga hadari ya hadu sai ya ce Allahumma ij'alhu sayyiban hani'a, Allah ka sa ruwa ne mai albarka. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا معاذ ابن معاذ عن ابن جريج عن عطاء عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رأى مخيلة تلون وجهه وتغير. إذا رأى مخيلة أي صحابة تكونت, إن يجا girgije ya haɗu ya yi baki kamar ruwa za a saukar da ruwa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fuskarsa ta canza. Wa dakhala wa kharaja, ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Wa aqbala wa adbara, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Fa idza amtarat surriya anhu, in aka saukar da ruwa ya ga alkhairi ne, albarka ne, sai wannan duk ya tafi, sai manzo Allah ya ji daɗi. Qala fa zakarat lahu Aisha ba'da ma ra'at minhu, sai na Aisha tace ya manzo Allah, in aka girgije ya gabato sallallahu alaihi wasallam, ina ganin kana yin kaza, kana kaza, kana kaza, me yake faruwa? Fa qala, sai ce wa ma yudriki, me ya sanar sheki, ai baki sani ba. La'allahu kama qala qaumu hudin falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim, da suka gan shi ya kaman yana fuskantar abin nan ɗinsu, qalu hadha 'aridun mumtiruna, suka ce ai wannan girgije ne da zai sauka mana da ruwa. Bal huwa masta'ajaltum bihi rihun fiha azabun alim tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum, alaysa kadhalik? To shi yasa manzo Allah ya gani sai ga hankali shi baya kwanta, sai ya ga menene bayan wannan abin, an saukar da ruwa ko abin ya yashi ya washe kuma ya wuce lafiya, idan bai san ko azaba Allah ya aiko ba. Saboda ya ce inna la ya'manu makra Allah illa alqaumul khasiruna, illa alqaumul khasiruna. Babu ma yad'u bihi ar-rajulu idza nazara ila ahli al-bala'i, babin da ya zo na addu'an da mutum zai yi in ya ga mara lafiya, kuma ba za ka yi ne kan fuskar sa ya ji ba, za ka gode ma Allah ne kai, me zai faɗa? قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا وكيع عن خارجة بن مصعب عن أبي يحيى عمرو بن دينار وليس بصاحب بن عيينة مولى آل الزبير عن سالم عن ابن عمر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي منزون الله صلى الله عليه وسلم ياتي من فجأه صاحب بلاء، وندا yaga mai bala'i, wanda Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya kamar nakasa, faqala, sai ce alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi, nagode wa Allah da ya bani lafiya, ya bani lafiya daga abin da kai ya jarrabe ka da shi. Wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila, ya fifita ni akan mutane wa'ansu da yawa da ya halice su, kuma ya fifita ni akan su. Ufiya min zalikal bala, shi ga Allah ya kare shi daga wannan bala'i, wannan bala'i ba zai shafe shi ba. Ka'inan ma kana, ko yaya duk wani irin bala'i ne. Hadha akhiru ma jaa fi kitab ad-du'a'i, wa bihi yantahi darsuna li hadha al-yawm, wa bihadha yantahi fatrata hadhihi ad-dirasa ila ma ba'da Ramadan in sha Allah. بعد رمضان نبدأ بكتاب التعبير الرؤيا، ثم كتاب الفتن، ثم كتاب الزهد. بهذه الكتب الثلاث نقول قد انتهينا من سنن ابن ماجه خلال 24 سنة. قرأنا كتب الستة: إمام البخاري، مسلم، ترمذي، أبو داود، النسائي، ابن ماجه. هذه الكتب خلال 26 سنة قرأنا من انتهينا منها بإذن رب العرش العظيم. ثم بعد ذلك ندرس ماذا؟ ها؟ ها؟ إن شاء الله بعد رمضان Sana'ati nasta'nif bi kitabir ru'ya, thumma ba'da kitabir ru'ya kitab al-fitan, nara ma fi dhalika, thumma ba'da kitab al-fitan naqra kitab az-zuhd, nara ma fi hunalik, thumma ba'da dhalika nakunu qad intahayna min dirasati as-sihah as-sitta insha Allah. Fa ila Muwatta Imam Malik insha Allah. Insha Allah. Tare da cewa in Muwatta Imam Malik yana gaba da su duka ba, da Bukhari da Muslim, duk waɗanda duk hadisin da suke da shi ta hanyar Imam Malik da shi suke fara babi saboda darajar Imam Malik. To me yasa ya zo suka zamo gaban shi? Sai aka ce su sun tara hadisai ne, shi kuma ya gwamasa hadisai da ara da menene da menene da menene. To shi yasa da aka zo ana tsara littafin ya ka ce muna neman littattafai ne da suka yi magana kan hadisai kawai, shine Bukhari, Muslim, Tirmidhi. Baya nuna cewa sun fi shi inganci fa, sai dai tsarin da suka yi ne hadisan manzo Allah suka tara. Shi kuma ya kawo akwai ara a fiqhiyya, akwai ara kaza, akwai ara kaza, akwai ara kaza. To shine abin da yasa aka gabatar da su akan wannan littafin kenan. Amma su kansu sun san matsayin Imam Malik a cikin ilimi, a cikin addini, a cikin komai. Dalili, in suna da hadisi da suka samo ta hanyar Imam Malik babu kaza, wannan hadisin da shi za su fara wannan babi. Saboda me? Saboda darajar Imam Malik insha Allah. Fa'il al-as'ila. Sauran muna da sauran lokaci ko? To sai a
Akarmakallahu, tunasarwa ce ga Darul Hadis.
eh.
A lokacin da Darul Hadis ta dawo nan, Darul Hadis ta yi alkawarin cewa idan aka karanta Sunanin Nisa'i za ta ware wani lokaci, ko Asabar da Lahadi ko Asabar, za a yi wa ɗalibai mustalahul hadis.
Za a yi matsalibai mai? Mustalahul hadis. Za aka ce bayan yaushe za a yi?
Darul Hadis cewa ta yi ko za a samu rana biyu, sati guda ɗaya kenan, ko a samu rana
Eh, rana Asabar da Lahadi ko me?
Ko Asabar.
Yaushe za a yi wannan? Da asafe ko da rana ko da azahar ko da la'asar zuwa ko magarba?
Lokacin karatu.
Lokacin karatu yaushe kenan? Bayan la'asar. To abin da yake faruwa shine duk abin da za ka yi bayan la'asar zuwa magarba zuwa daidai da a tashi karatu akwai nauyi fa a kanka. Kun san cewa sai na sa ma ba da kuɗi an sai diesel an sa janareta muke karatu. Kun taba wannan tunanin? Sati nawa ne fa ba ta ba da wuta? Wa wai me? To wa ya taba tunanin cewa ya muke karatu? Ran da muka zo aka muna cikin karatu za ce janareta ma ta lalace. Shekarar ta huɗu ta fara lalacewa, sai da na ɗauko janareta ta gida aka je aka yi overhauling aka canza komai suka zama biyu. Wannan ta yi aiki ta gaji, wannan ta kama, wannan ta kama, wannan ta kama. Sai na sa diesel. Ko makaranta ko ɗalibai ke sawa? Yau suke ji, yau suke ji. To sa'an nan ga azumi zuwa, kowa ya san cikin azumi in an kunna janareta tun da magaruba sai an yi asham. Tarawihi, me asham, me tarawihi? Asham, ya me Bahaushe ke kira tarawihi? Asham, ko shi ma gwaranci ne. Sa'an nan in an kai 10 ta ƙarshe, in an kunna inji lokacin da ake tahajjudi sai an gama. Wani lokaci a kashe saboda a economize mai, ko sai a bar shi har a yi sallah asuba. Duk ya ake ana zuba wannan mai, shi ne ke zubawa. A karantar da ku a zuba mai, a gyara inji, a gyara menene da menene. Ba yi sati ɗaya ba muka zo nan, ba kowa yana zuwa yana alwala ba. Aka ce wai za a yashe ya cika, za a yi 50,000 na bayar. Aka yashe. Da jiya ba ko fitila na bayar dubu ɗari, naira 150 aka so ba? Eh? To in aka nawa? 1,500?
1500 haka aka yi. To haka za a ce fitilu duk sun mammatu, dole ka kawo kuɗi aje a sau. Aikin masallaci ne sai ka bar mawa. Kai da kake cewa man zallazi yuqridu la qardan hasana, ka fara da kanka, wanda ya ga dama ya zo ya, wanda bai ga dama ba ya tafi. In ka tafi Allah zai kawo wani. Ba haka ba ne ba? To shi yasa waɗannan matsalolin suke da wahala. Na taba gwadawa a Ɗorayi mustalah alhadis, na taba yi a Ɗorayi, mutane aka zo aka cika kuma an yi an fa'idantu. To amma komai kana yi ne kana tsara, kana duban kan gatari ko bakin gatari. To yanzu sai ka duba bakin haddaka da ko ina, sai da ruwan da komai sai ka duba. In ba haka ba komai ba zai tafi ba. Yanzu dai kaga NEPA ta daina ba da wuta ko? To yanzu sai da aka tada inji. Tun ana sayan diesel, da diesel duro 10 nake hadawa naira 2,000 biyu. Duro naira 2,000. Yanzu 50 liters 9,000 ne. 50 liters 9,000 ne, guda huɗu zai cike duro. 9,000 so huɗu nawa? 36,000. To kaddara watan azumi daga farkon azumi har zuwa ƙarshe duro nawa za mu yi amfani da shi? A yaya aka yi shiru? Eh? Inda hali abin alfahari ne, abin arziki ne mutum yayi wa'annan. To amma mutum la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Duk abin da ka sani wasu kwayya abin nan masu aiki masu menene da mai duk sai an nema an yi. In ba haka ba kai ba za ka ji daɗi ka zo ka zauna cikin tsafta kana karatu ba. Masu shara sai an biya su, masu kula da kaza, masu kula da kaza, masu kula da kaza. Masu kula da masallacin sun fi gata a wajena da masu karantar da makarantar da ake samun a biya school fees, a biya ma'aikata. Shi yasa su ko da na karbo arbashi na nake cire kuɗin su in bayar a ba su, ba na son saboda ƙananan ma'aikata ne, kuɗin duk bai taka ya karya ba, to me kuma zai sa a ja musu lokaci? In ba shi da amfani ko? Eh, in za a yi abu sai a yi tsakani da Allah, ba kwane-kwane, ba yaudara, ba abin nan. Wanda zai iya yi zai zo ya yi. Duk wanda a ce shi kenan kullum sha tashi da hula ana yawo ana wai to malam ba a tashi ana roko ba a kaza ka sai sa shi a tsammanin kana samu kuɗi ne, ina ake samu kuɗi? Duk duniyar nan ba inda ba a bincika ba an gani. Duk ku je ku tambayi security ku ji. Sun bincika, ba 'yan ƙungiyar lauyan Tijaniya sun je suna bincike ba na ina yake, suka ce ba inda ba a bincika ba, ba a taba ganin shi samun shi da alaka da kowa ba a waje. Da za a ƙyale ka kana zaune? Za a ƙyale ka kana zaune? An ba zai yi ba. Ga akwati an sa sati 2, 3, 4 za a tara da kyara za a samu 7,000 8,000 a ciki. Ai ba in mutum na son yi zai zo yi, in mutum ba shi da niyyar yi sai ce ka takura mi, shi ya daina zuwa sallah ma. Zai balle karatu sai ya canza masallaci. Ba sai ya canza masallaci ba. Wannan matsala ce wanda ke son yayi abu tsakani da Allah sai ya zo yayi, wanda ba shi da niyya kuma sai kaga Allah ya kawo makamancinsa ko kuma makamancinsa. Ba haka ba ne ba? To shi abin da yasa kenan ba a wannan matsaloli ba a ɗauko su ana ba a ɗauko su. Ni jiya na je ta'aziyya, ina dawowa ƙarfe 1 matan aure sun tashi gara, na gansu dukkan titi nan. Na zo makaranta yau suna yi, na tambaya aka yi na gansu, da na san akwai motoci da na ce a ta kai su, a kai su tashoshinsu, wannan Dorayi, wannan kaza, wannan kaza. Aka ce tun da mai yayi tsada sai aka kasa ɗaukan su. Na ce a'a, a nemi mota a kara musu. Na ce ma inda ba kai ne darakta, ka nemi musu mota, ka komin tsadan mai a kara kuɗi a ɗauke su. Ya fi a bar mata mutane suna tafiya kan hanya sai sun kai kabuga. Ba duk ana kare mutunci ne. Eh, ba za ka wannan kuɗi da ka gani in bai rabu da kai ba shi da amfani, in baka rabu da shi ba shi da amfani. Shi ana neman sa ne kuma don biyan buƙata, ba ana neman su ne don ayi wahala, ayi a shiga cikin kaskanci da wulakanci ba. Na ce shi kenan a gyara motocin. Motar ma ɗaya bashi aka saya yanzu haka akwai, ɗazu ake ce min ai kana wannan maganganu duka akwai bashin 150,000 na motar ba gama biya ba. Na ce to ai ba ku faɗa min batun tuni. Ko yaya da an samu 50,000, 10,000, 20,000, ba wata abu, ba wani abu ne mas'ala ba fa. Kar ka jira sai an zo an yi maka.
Misali, ba kana naira 10 ba, albashinka naira 10 ba, kuna cin wannan, kuna shan wannan, kuna cin wannan, kuna sai mas'ala ta zo. To a rage wannan, a rage wannan, a rage wannan, sai a samu abin da za a kashe wata buƙata a nan. Dabarun da ake yi kenan. Kar ka saki ranka, ai to masu kuɗi su yi, masu kuɗi, mai kuɗi shi ma zai gaji ne. Zai gaji, gudu za su yi, wallahi tallahi gudu. In kace musu a taimaka, a taimaka, wallahi gudu za su yi. Sai su daina zuwa sallan juma'an, su daina zuwa makarantar, su daina zuwa ko ina. A shi yasa duk abin da ga ba a yi ba, akwai abin da ya hana yin shi. Duk sa'an da dama ta samu, za ga kuma ana yi. Wa kuma ke da wata tambayar? Darul hadis ba za mu iya mu tashi da hula ko a tashi cikin masallaci kawo kawo juma'a ko menene ba, a'a. Me sai kaga an shiga wani hali, sai Allah ya ba da sa na ɗauki waya na yi wani magana, sai ce zai yi, shikenan an gama. Amma sai an shiga halin da yake ya kai inda sai an nemi taimako din. In ba haka ba, ai Allah yana kallon ka, kai ma kana iya yi, ka tsuci ka cewa ne ka hau kai. Allah za ka yaudar Allah ne? Za a yaudarar Allah ne? Ko ana iya? Eh, sai ka iya ƙoƙarin ka, abin da baka iya ba sai ka ga Allah ya nuna maka shine Allah. Ka fahimta? Wa ke da wata tambayar kuma?
Ai mu da mun so a matsayin mu na ɗalibai.
Bari wannan tsakanin, bari mu gama da tambayoyi tukunna. Ai an ji insha Allah bayan sallah in an dawo za a koma sauran littafai guda uku kafin dai a ce an je hutun hajji, da ikon Allah an sauke Ibn Majah. To sai a fara me aka ce Muwatta Malik insha Allah. Eh, shekaru 24, 1992 aka fara Buhari. Kowa ya san abubuwan da suka gudana, kowa ya san abubuwan da suka faru. Ko ba sani ba? An sani ko ba sani ba? An sani. To amma in aka jajirce sai kaga in Allah ya tabbatar da abubuwan da zai iya hana shi. Gashi an zo ƙarshe insha Allah, insha Allah an kusa kai ƙarshe kenan. Sai eh? Amin, amin. Sai wa ke tambaya kuma? Eh. Eh.
Mutane suka manta, me zai sa ɗaiɗaikun malam ba za su yi?
Ha?
Me zai sa ɗaiɗaikun ba za su sa a ran cewa duk ranar karatu za su ga abin da za su ajiye ba?
Ya danganci mutum ne da kanshi. Wayannan maganganu duk muna fada ne, ko ganganci ko sakaci ko mutum abin da ya shafe shi kansa ya san duk dabarar da zai yi. Abin da ya shafe shi shi kansa karan kansa duk dabarar da zai yi ya san yadda zai yi. In kaga an manta, ai an yi sakaci, ai ana tsammanin kaza ne, ai ba a tsammanin kaza ba, to abu ne da ya shafi wani abu daban, ba shi ya shafa ba. Sai kuma wa? Ina ji, ina ne? Ina ji, wane ne?
A ni dangane da
Ina jin ka.
Kan kula da dangane da mata masu azumi na Ramadan, idan mace ta yi ta sha azumi, wani wanda ke suna sha idan kuma ne da ke kula da larura ta
Eh, eh. Eh, eh.
waɗannan abubuwan suna da
Suna me?
Suna da ɗan damuwa wajen
Mecece tambayarka?
Shi ne wajen yanayin ramuwa.
Mace ta sha azumi bata samu ta rama ba saboda larura har azumi ya sake dawowa? To shikenan sai za ta iya yin azumin bana?
Wani mata suka tambaya ce.
To sai ta sha ko? To bayan azumi sai ta rama ko? Eh. Shekara biyu kenan. To sai malamai suka ce wancan na farko din da bata rama ba shekara ta kewayo akwai sakaci, sai ta rama sai ta ciyar. Wani suka ce a'a, ciyarwan ba shi da hujja. Ciyarwan ba hujja. Me za ta yi? Ta saba wa Allah ne, ta yi sakaci, ta rama ta yi istighfari. Sai kuma wa?
Akar makalla dangane da hadisin jiya.
Eh.
Ba za ta iya ramawa ba saboda larurar ta zama.
Sai likita ya ce wannan ba ta da lafiyar da ba za ta warke ba? In likita ya ce wannan rashin lafiyar da take da shi ba za ta warke ba, azumi ya sarai a kanta sai ta ta ciyarwa. Amma za ta samu lafiya sai ta tara, in ta samu lafiya sai ta rama. Eh.
Allah ya taimake ta sai ta samu lafiya.
Eh?
Likita ya gama cewa ba za ta iya yi.
Eh.
Kuma Allah ya taimake ta bayan kwana 2 sai kuma ta samu lafiya.
Sai ta koma tana azumin. Eh.
To akwai wanda aka taɓa yi ulcer haka. Aka ce masa an riga masa aikin ulcer ba zai iya yi ba.
Eh.
Sai da azumi shi kwana 30 ko ɗaya bai ba.
Eh.
Wata rana.
Ya ciyar ko yana ya an ce masa ba zai yi ba, bai yi azumin wata ɗaya ba saboda yana ciyarwa, ko kuwa a'a yana jiran ya zo ya biya bashi.
A'a, lalura ce ta sa shi, likita ya ce masa ba zai iya yi.
Eh.
Ba zai kuma warke ba.
Da aka ce ba zai iya ba kuma ba zai warke ba, ai bai yi azumin ba ko Akan zai ciyar ko kuwa eh, to shikenan.
Bai azumi. Zai ciyar. Ya ciyar kuma bayan kamar shekara ba ta kewayo ba, sai Allah ya taimake sai ya samu lafiya.
To shikenan, wancan azumi ya wuce ban sai kama azumi, sai kama azumi. Sai dai wannan da ya ce mace in tana da ciki ko tana da mai, duk mace da take da ciki ko shayarwa sai ta sha azumi. To bayan azumi din sai malamai suka ƙari juna ilimi, suka faɗi wannan, suka faɗi wannan. Matsala mafi sauƙi shine sai ta duba ta gani da ciyarwan da ramawan wanne ne yafi mata sauƙi, sai ta yi. In ta yi yayi. Saboda wata da ka ce mata ta ciyar ba ta da kuɗin ta ciyar, ta gwammace ta yi azumi, sai ki azumi. Ta yi azumin, ta gwammace ta ciyar, sai ta ciyar. Saboda me yasa aka sha azumi? Ba larura ce ba? To wa kuma ke da wata tambaya?
Hadisin jiya da ya yi bayani kan cewa idan mutum ya zo zai kwanta a shimfiɗarsa, ya juya bayan tufafin shi ya karkaɗe domin sai ya samu ya kwanta.
Eh eh.
To akar magana, duba da yanzu akwai wadatuwa na tufafi, sai mutum sai ya tanadi wani hanya tawul ko wani abu ya dinga amfani da shi.
Eh. Abin da zai share ko Eh, yayi daidai, bai laifi ba.
Idan ya haka.
Sai kuma wa? Ina jin ka.
Akan makallau, ɗaliban da suka gama karatu ɗaliban makarantar certificate, sai gwamnatin ƙasa ta fito da wani tsari ta ce musulmi da wanda ba musulmi ba za su iya ba su bashi, amma akwai ruwa a ciki, za su ba da certificate ɗinsu.
Eh.
Akan makallau, da ɗalibi shi musulmi ya zai a wannan yanayi?
In aka ce mishi mi za a bashi bashi da ruwa? Ina ma nan bashi da ruwa? Akwai ruwa a ciki. Wani tsoho a kura
Sana'a ko kuma yana kasuwanci.
aka je aka je yana ta murna, ya je ya karbo, za a ba su bashi da ruwa, ya karbo yana murna. Suka ce, dattijo, ka je ka karbo ne? Ya ce wannan fa bashin da ruwa fa. Ya ce ko wuta ke ciki zan karɓa, ko wuta ke ciki zan karɓa. Ga ‘ya'yana guda nawa gabana, na kasa aurar da su, a shekaran karɓa na karɓi, wai zai aurar da ‘ya'yansa ke. In akwai bashi da ruwa, mas'aloli suna buƙata yanzu kamar Kano, kamar Najeriya, kamar Kano, kamar Arewa duka ba mufti. Abin da ke kawo mana matsaloli kenan. Kano ba mufti, kowa mai fatawa ne, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. To shi sa ba yadda za a zauna lafiya. Akwai matsalan da ba matsala ce da malami dai zai warware ta ba. Ba haka ba ne ba? Misali, mace ta koyi law, ta karanta shekara 4, shekara kaza, ta je tana practice, tana yi har ta bi wannan mataki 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 har rayuwarta ta kare, ta kai ƙarshe za a nada ta kololuwa. Sai ka zo ka ce ai shari'a ta ce mace ba za ta yi kaza ba. Za a fahimce ka? Ba za ta gane ba. To ka gani, ba ka yi hikima ba. Akwai abin da ake ƙyale mutum ya yi, akwai abin da ake hana mutum ya yi. Farko ma tukunna, mutumin da za ka yi magana ɗin, sai ka auna imanin shi. Wannan yana da ƙarfin imanin da in ka ce mishi karye wannan ya ce a to shari'a ba ta yadda ba, mai amfani yi? Ko a'a, abin da shi ya sani kenan, abin da duk rayuwarsa, abin da yake har yake mai kenan, yake jira ya kai kenan. Duk wannan matakan da yake baka taba ce masa komai ba, sai da ya kai za a nada ta ko za a nada shi ko za a yi kaza, to lokacin za ka taso ka ce haramun bai halatta ba. Za a fahimce ka, za ku fahimci juna. To matsaloli suna ana duban wanda za ka yi ma maganan, sai ka auna imanin shi ka gani ya imanin sa yake. Sa'an nan kuma sai ka auna wahalhalun da ya ɗauko. Sai ka auna wahalhalun da ya ɗauko yayyayyayyayi. Mutum ya yi firamare, ya yi sakandare, ya yi NCE ko diploma, ya je ya yi digiri. Mace ce ta yi wannan duk wahalhalun da ake ciki tana yi, ba wanda ya taba ce mata uffan. Sai da ta gama digiri ta anshi certificate ɗinta, za ta fara aiki.
Sai ka ce mata ai kana son ka aure ta don za ku fahimci juna, amma kai gaskiya an ce wa karna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruj, gaskiya ba za ki fita waje ba. To ina ka ganta? Ina ka ganta? Sai lokacin da ta karɓi certificate za ta je ta yi aiki, ta ma ta samu albashi, ta daura a tamfan da take so ta shiga jama'a. Sai ka ce mata haramun ne, shi Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula. To kaga kana mata analog kenan, ita kuma ta zama digital, ba za ku fahimci juna ba, yadda za ku fahimci juna. Haka shine matsalar kenan. Ina na aika Dubai aka sau min computer a laptop, ya ce Abdulhalim zo ka koya min, muna ta ya ce abu ya haza ma yasi, ai wannan abin da wuya ba za ka iya ba. Sai na ajiye, na sake ba za ka iya ba kuma ka bani abina, sai tafi da shi. Na sake sau wani Abdulwahid kai ma wannan kasi aka ce min gaskiya malam kai kwakwalwanka analog ne, wannan kuma digital ne. In aka bi da wannan abubuwan kullum za ta shan wahala. Wani ce abin da zan taimaka maka shine zan nuna ma yadda za ka yi ta shiga al-maktaba, ma'ana library maktaba, ka buɗe littafi ka yi karatu. Amma wayannan abubuwa in ka ce za ka yi su yanzu za ka wahala. Wanda zai ka kawo min mutum 20 in koya musu ya fi bin sauƙi dan ce zan koya maka kai. To matsalolin kenan za a zo malamai masu wa'azi fa abin da suke faɗa ba su da ‘ya'yan matasan ‘ya'yan zamanin ba za a fahimci juna ba. Yaren da kake yi daban, abin da shi ya sani daban. Watakila tun da yake yau ne ya taɓa kai ne farko wanda ya ce mishi wannan haramun ne bai taɓa ji ba. To ya za a fahimci juna bayan abu ya zama mishi jiki? Wane ne ke magana can? Eh.
Malam, a baya an yi wata tambaya cewa mace ta kwashi dukiyar mijinta ta ba wa mahaifiyar shi ba da sani.
Tabawa?
Dukiyar miji shi mijinta ta ba wa mahaifiyarsa ba da izininsa ba. Sai kowa ya ce ya halatta, sai malam ya ce a kawo hujja, duka ba a samu. Yanzu malam a mana ijtihadi akan wannan.
To ake tambaya nan?
Karamakallahu, karen farauta.
Eh?
Idan ya kasance baya kamu, za a iya kai shi wani garin a canzo wani.
In zai iya ce me? In ya kasance?
Kare ne na farauta wanda baya iya kamu, baya kama nama, baya iya kama naman farauta, dabbar farauta, za a iya kai shi wani garin a canzo wani karen.
Eh. Me yasa za a kai shi wani gari?
Misali mutum ya kai nasa sai ya canza.
A tunda shari'a ta bashi izini tun farko, me zai hana ta bashi izini ya zo ya canza? Sai ya kamar amfanin? Eh, wannan kare ya aka yi same shi ba sai yayi ba? To ya halatta ya saya, bai halatta ya canza ba? Eh, ina ji. Eh.
Baya an yi karatu ba a tattauna akan matsalar shan ruwa tsaye ba, sai aka ce an dawo wani karatu za a tattauna, amma ba a
Shan ruwa a tsaye ya halatta. Sai kuma me?
Sai kuma a wasu lokutan a makarantun islamiyoyi akan ba da fatawa, to kuma ɗalibai sukan yi tambayoyi, sai a ba da waɗannan fatawoyi.
Eh. Eh. Eh.
To kuma ga matsala akan ba da fatawa, ana so mufti ne zai fitar da wannan fatawa. Ya wannan matsayin amsa?
A ba gashi yanzu muna tattaunawa ba, fatawa kenan muke yi. Fatawa mana gari ana son kowace kasa, shi yasa duk ƙasashen duniyan da kake gani fa, babu wata kasa da ke shaurarin wata kasa fa. In kasan Saudiya ta ga wata, Kuwait malamanta suka ce bai tabbata ba, ba ruwansa da Saudiya ta ga wata. In kasan Saudiya ta ga wata, Pakistan lissafin ta bai cika ba, ba ruwanta, saboda ita ma tana da malamanta da mufti ne ba zai ba da fatawa. In kasan kaza ta gani, kasa kaza ba ta gani, ba ruwanta, saboda me? Malamai ne aka tsara su aka aje su, kuma manyan malamai sun san komai abin da suke ciki. Shi yasa lissafin da suke ciki, shi yasa ba za su ce ai tunda wannan kasa ta gani mu ma sai mu bi su ba, a'a lissafin mu ga yanda ya kama. To mufti shi zai zo ya bayyana wannan bayanin abin da za a fada duk gari a ɗauka. Kaman ƙasar Kano, in akwai mufti ɗaya, in ya fito ya yanke hukunci, hukuma ta ce, sarki da gwamnati sun ce ya ba da fatawa akan hukuncin kaza, ɗaukar ko azumi ko sallah ko menene, zai bincike sa. Bincike kuma ba kana zuwa ne ka zauna kai kadai ka je kai ba fa. Mun zauna da su wayanda duk babban mufti a duniyar nan ba sama da Sheikh Abdulaziz bin Baz. To ya yake fatawa? In an aiko duk duniya ana aika mishi fatawa. Ni ina ji ina kallo wajen malami na Sheikh Ahmad Al-Ansari, in an kai masa fatawa Sai duba wani malami ne ya kware cikin malikiya, sai ya aiko mishi, ina son ka tattara min zantuttukan malamai, malaman malikiya akan wannan matsala. Sai duba wani malami kuma da ya kware a cikin shafi'iyya, Hanafiya, Hanabila, sai a tattara mishi wannan duk baki ɗaya a kai mishi. To sai zauna ya karanta su, ya darrasa su, hukuncin da ya fitar, hukuncin da za a yi da shi, za a yi aiki da shi kenan a wannan ƙasar. To shi yasa in an zartar da hukunci, hukuma ta yadda da wannan kenan, ba wanda zai fita ya ce shi a'a. Ko kai malami ne, duk inda kai da iliminka, in wannan fatawan kai kana da ra'ayi akasin wannan, sai dai kai abin ka ɓoye, ba za ka fito kai challenge. Yanzu sai a ladabtar da kai. Abin da ake magana a kai kenan. Sai wa kuma? Eh? Akwai me? Eh. Sai kuma wa kuma? Aikin menene? Eh? Eh. Sai wa? To shi kenan, tun da tambayoyi sun gama sai a rufe karatu. Allah ya kai mu bayan azumi mu dawo lafiya. Allah ya ba mu ikon karasa karatun wannan littafi, ya zama na mun sauke littafai guda shida kenan. Allah ya kara albarka a cikin rayuwa, ya kara lafiya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait. تباركت ربنا وتعاليت، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.